Assalamu alaikum warahmatullah. Kasim Mukhtar, karan farautar 'yan siyasa, ya hito ya yi magana yana cewa bai kamata a rushe parti politique ba, wai ba adalci ba ne, gyara ya kamata a yi. Kahin mu yi magana da Kasim Mukhtar, yana da kyau mu ɗan diba tafiyan ƙasa, kowace ƙasa, ba Nijar kawai ba, tsakanin 'yan parti politique da sojawa. Parti politique, 'yan siyasa, 'yan demokrasiya ba za su taɓa tafiya tare da sojawa ba, sojawa su ma ba za su taɓa tafiya tare da parti politique ba. Abun da tarihi ya nuna mana shine na cewa duk ɗan siyasan da ya yarda ya haɗa da soji cikin tahiyan shi, ƙarshe sojin nan juyewa yake da shi, ya amshe mishi mulki. Shi ma soji duk inda ya yarda kuma ya haɗa tafiya da 'yan demokrasiya, 'yan demokrasiya na haɗa baki suke, shi ma sojin su juye da shi su amshe mishi mulki. Wannan tarihi ne, ba magana na ba ne. Abun da ya faru ne a duka ƙasashen duniya inda soji ya so ya tahiya da 'yan siyasa ko 'yan siyasa suka zo su yi tahiya da sojawa. Mulkin soji CNSP, mulkin soji kun sani, kun yi mu sani, ba za ku taɓa iya tahiya ba da 'yan siyasa. A gabanku suke, kun san su, sun san ku. Ra'ayin soji daban, ra'ayin ɗan demokrasiya daban. Wannan ra'ayin biyu ba a haɗa shi a yi tafiya da shi. Idan kuka ci gaba da mu'amala da 'yan siyasa CNSP, to ku tabbatar da cewa kun tono wuƙan yanka kanku da kanku. Ku ne kuka ba su wuƙan, kuma ku ne kuka ajiye wuyanku a bisa dutse kuka ce musu ga inda za su yanka. Mulkin soji kama karya ne CNSP, ko muna so ko ba mu so, dole mu yarda da shi. CNSP, ko ku kama ku karya ku tayi a gyara ƙasa, ko kuma ku ci gaba da sanyi-sanyi har lokacin da 'yan siyasa za su zo su haɗa baki da mutanen waje su yi muku abin da suka yi ma Bare Mai Nasara. Soji shi a ƙasa, soji shi yake son ƙasa. General Tchiani cikin discours kin shi na clôture kin Assise nationale ya ce ma wanda suka yi Assise nationale, ya ce su sun yi partin su, su sun yi aikin su, shi ma yanzu zai yi aikin shi ba tare da ragwanci ba. General Tchiani yanzu kusan shekara 2 'yan siyasan mu ƙara nuna mana suke da cewa su ƙasar bata dame su ba, 'yan teran su ne ya dame su. Sai mu dawo ga Kasim Mukhtar. Kasim Mukhtar ya ce ba a yi adalci ba da aka rushe parti politique, kamata yi a gyara don su parti politique kin da su société civile kin a yi gyara don a tahi da gyaran ƙasa. Kasim Mukhtar ya yi magana da sunayen 'yan Niger, wai al'ummar Niger. Kasim Mukhtar ya ce changement na mentalité ya kamata a yi, canjin tunanin ɗan Niger ya kamata a yi don a gyara. To risala ga Kasim Mukhtar. Haka yi ministan na ƙasa, mulki dai ka gani, kuɗi ka gani, gyaran da ya kamata a yi ka gani. Me yasa baka gyara ba, Kasim Mukhtar? Kasim Mukhtar, ko mutanen shi ko shi in yana kallon wannan bidiyo, ku kalli ciki yanzu wannan bidiyon da na sa muku. 'Yan Niger ne a walaƙance a ƙasashen waje sun je neman arziki kawai don ku Kasim Mukhtar ba ku yi changement mentalité ba lokacin da kuka yi siyasa. Wannan bidiyoyi kan na 'yan Niger ne wanda shekaran da aka yi parti politique, da kuna son gyara, da kun gyara ƙasa, da kun gyara matasa don su zamna a cikin ƙasa su yi ma ƙasa aiki a ci arzikin ƙasa. Kasim Mukhtar, ka ce ba a yi adalci ba da aka rushe parti politique. To mu yarda ma a ce ba a yi adalcin ba. Amma Kasim Mukhtar, kai me ka sani cikin adalci? Da kai aka zamna ake cutar 'yan Niger, da kai ake zuwa ana hiddo kuɗin Niger daga Trésor ana propaganda don a samu wuri, don a samu poste. Da ku ake zuwa, Kasim Mukhtar, ake ma ɗan Niger walakancin da bai taɓa gani ba kawai don ya ce ba ya son wani parti politique. Kasim Mukhtar, da ana adalci, da ana gyara na parti politique, da kai yau Kasim Mukhtar baka siyasa. Tunda da ana gyara na parti politique kahin a zo lokacin da ka girma ka yi tunanin kai parti politique, da akwai wata ƙa'ida wadda ta hana ire-irenka su yi parti politique. Kasim Mukhtar, kake kira wai al'ummar Niger. Yaushe ne ka taɓa kula da al'ummar Niger, Kasim Mukhtar? Kasim Mukhtar, parti politique da siyasa da 'yan siyasa cancer ne ga Niger.
Musamman ma yanzu magana Nijar muke, cancer ne. Ka je ka tambayi doktorori in baka sani ba. Duk inda cancer ya ɗauki jiki, ko a je nan da nan a cire shi, ko kuma ya kashe jikin mutum. Ku 'yan siyasa da parti politique da masu baku kuɗi daga waje, kuna zuwa kuna propaganda, dukanku cancer ne ga ƙasa. Kuma malheureusement cancer kin ta ci jiki, ta ci jiki, yanzu ana neman maganinta ne, tana resistance. Ku kenan 'yan siyasa da masu kama muku. Wasunku yanzu siyasan arzikinku ya ɓace, wasu kuma suna nan suna riƙe da poste kinsu. Amma sun yi shiru kawai don dai salaire kinsu yana zuwa. Daga ta ɓace su ma za su hito su ce su ma ta ɓace musu. Kassim Mukhtar, Niger ta waye, 'yan Niger sun waye. Kan 'yan Niger ya buɗe. Ba za ku taɓa dawowa kuna yaudarar mu ba. Sojawanmu nan duk ɓacewansu, su ne ƙaddaranmu, su ne Allah ya kawo mana. Kama musu za mu yi, insha Allah, har ƙasarmu ta warware ta yi kyau. Kassim Mukhtar, da kai da ire-irenka, dukanku, Allah yi mana maganinku, Allah ya tona muku asiri, Allah ya gama da ku, ku duka. Niger ta hi ƙarhinku, Kassim Mukhtar, kuma 'yan Niger ba za su taɓa manta munafuncin da kuke, wadda in tana gyara ku, sai ku sa rigan 'yan Niger, in ba ta gyara ku, sai ku ɓoye a wasu wurare, a wasu ƙasashen waje, kuna propaganda, kuna haɗa baki da maƙiyan ƙasa da ƙasarmu ta ɓace da mata gyara ku. 'Yan Niger, mu duka mu san da cewa wayannan mutanen ba yau ba, har baɗin baɗin baɗaɗa, an dawo. Su ne munafukan ƙasa, kuma kan mu bari wani lokaci ya zo su sake yaudarar mu. Ƙarin kira ga hukumar Niger, ƙarin kira ga sojawa, wallahi lokacin kama karya ne. Lokacin kama karya ne. Ni wannan ni kaɗai ne cikin miliyan 27 na Niger na faɗi haka. Amma in kuna so CNSP, ku yi sondage, ku yi sondage. Ku tambayi 'yan Niger suna so a yi mulkin kama karya ko suna so a yi mulkin demokarasiya. Duk ɗan iskan da baya yin wani abu don Niger, kawai a yi maganin shi. A yi maganin shi don ƙasa, tunda ƙasa ita ce bisa kan kowa.